Iran ta shirya kare kanta idan aka sake kai mata hari. Mataimakin shugaban ƙasa Areb. Mataimakin shugaban ƙasa na farko a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Muhammad Reza Aref, ya bayyana cewa ƙasar ta kammala dukkan shirye-shiryen kare kanta idan aka sake kai mata hari daga kowace ɓangare. Areb ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi kan halin da ake ciki, inda ya ce an yi cikakken hasashe tare da tsara ingantaccen shirin tattalin arziki domin fuskantar duk wata barazana da ka iya tasowa nan gaba. Ya zargi ƙasar mamaya tare da Amurka da tilastawa sabon rikici a kan Iran, yana mai cewa duk da haka ba su cimma muradinsu ba. A cewarsa, a halin yanzu makiya sun karkata dabarunsu zuwa fagen tattalin arziki, yayin da gwamnatin Iran ke sanin da halastattun bukatun al'ummar ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar ya amince cewa Iran ta fuskanci ƙalubalen tattalin arziki masu tsanani a 'yan shekarun nan, tare da nuna alhini kan wahalhalun da jama'a suka sha.